Ba zan bar shi ba, kashi na ɗaya da ɗaya, wato 11. Bata zauna ba sai cewa ta yi. Bayan mun zauna ne sai ta ce, sai ta mana waƙa mai daɗi, muna ta rawa abinmu. Kuma ita ma ta kama waƙa tana mana rawa, muna yi tana yi, sai ka ji ita ɗin ma tana yi. Maka waƙar ka ji yaya? To ki mini. Sai ta fara da to alhamdulillah. Farko kenan daga cikin littafin Ba Zan Bar Shi Ba, kashi na ɗaya da ɗaya, wato 11, wadda a littafi da ya gabata, wato kashi na 10, in ba na manta ba, inda muka kwana kenan, wadda a halin yanzu duka duka nake cewar alhamdulillah. Za mu ci gaba da labarin ɗin. Ba Zan Bar Shi Ba, kashi na 11, ya samu rubutowa daga Bili Gero, yayin da ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi yake cewa mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. To wannan takaitacce kenan. Bata zauna ba sai ci gaba da waƙa kawai ta yi, tana waƙanta tana rawanta ba kaɗan ba. Dariya ce ta ƙwace wa Rayyana, wacce tun ɗazun take faman danne ta, amma ta kasa saboda yadda mami ke rawar waƙan abin dariya ne sosai. Ta jikin Miro Man ke hango Rayyana da ke faman dariya saboda fuskar ta babu niƙab, da shigar ta mota ta cire niƙab ɗin ta sa a jaka. Rayyana ta tsagaita da dariyarta yayin da mami ke cewa, "Anti, ai dai na san kuma yau kun yi rawa da waƙa ko?" Ta ce, "Mami, ai mu ba yara ba ne kamar ku ko? To ai antin mu ma babba ce amma take yin rawa. To ai ita malamar yara ce, shi yasa take yi. To amma anti, me yasa a kullum zan ga anti amarya tana sa kiɗa tana rawa bayan ita ba malamar yara ba ce?" Rayyana ta yi shiru. Bisa rashin sa'a tana ɗago ido da man suka haɗa ido ta jikin miro, ta kau da idanunta kamar bata gan shi ba, ta ce da mami, "Ba malamin islamiyan ku ya ce a bar yawan surutu ba ne? Kuma ba islamiya kika taso yanzu ba? Sai zancen boko kike mana, wadda tun ƙarfe 2 aka wuce wannan wuri." "Yawwa anti, a lokacin islamiya akwai wani malamin mu da ya ce yana so na kanwa tun yana so na tunda na iya alifin ba'un har ƙarshe kuma babu kuskure ko ɗaya. Na ce masa ai ni ma antina ce take koya mini a gida, har ma na ce mishi idan yana so ya zo zaki koya masa ko anti? Ai na san zaki koya masa in ya zo ko?" Rayana ta ce, "Mami kenan, ai shi malami ne, ya fi ni iyawa, sai dai in ya koya mini. To anti, ai na gaya masa a makarantar nan kike, ya ce zai ganki saboda yana jin daɗin yadda aka bani kulawa har na fi 'yan ajin mu iya karatun Ƙur'ani." Muhammad ya ce, "Mami, baki gajiya da surutu ne kam? Ni kam a ajiye zancen nan haka, kin ji? Ki daina faɗan abin da ba a tambaye ki ba, kin ji ko?" "To yaya, zan tambaye ka gobe. Idan zaka dawo zaka kawo mu school, zaka saya min chocolate ko akan hanyar mu? Saboda wadda ka saya mini a kwanaki ya ƙare. Gashi yau da muka je breakfast ina ganin shi a gun 'yan ajin mu suna ci har da biskit, amma ni ban da shi." Ya ce, "Na saya miki komai da komai, suna boot, na manta da su ne." "Yauwa yaya, na gode. Yanzu idan muka isa gida za a fitar min ko?" Ita eh, haka za a fitar. Ta kama waƙarta. Pawpaw is kind of fruit, sweet like sugar, yellow like Fanta, everybody like it. A lion, a lion. Kai. Waƙoƙi ta yi ta yi ba kaɗan ba da dama, saboda ta iya waƙoƙin da duk take ji a bakin 'yan gidansu. Man da Rayyanat babu mai magana daga cikinsu har suka isa gida. Tun daga wannan ranar bai ƙara kai su makaranta ba, direba ya ɗauko yake kai su. Rayyanat kuwa kuɗin breakfast ɗin da yake bata kuwa da ita da mami haka suke haɗawa. In aka haɗa musu breakfast da kuma abincin rana duka an sa musu a kulansu. Haka zalika tun daga wannan ranar Rayyanat bata ƙara yadda ta je makaranta da niƙab ba a school ɗin, sai dai idan za su je takan sa, idan suka isa makaranta ta cire abinta, idan za su dawo gida kuma ta saka. Yanzu satin su 2 da fara zuwa makaranta, amma har yanzu Muhammad bai nema wa Rayyanat mai lesson ɗin da ya ce ba. Ranar wata Juma'a da ƙarfe 12:05 Mani ya tsaya a parking lot inda ya buɗe gaban mota zai shiga kenan, sai ya ga Rayyanat sun dawo daga school. Ko tsayuwa motar ba su gama yi ba, ta buɗe ta fito ta nufi cikin gida a guje, cikin kuka ta shige. Man da ke ƙoƙarin shiga mota sai fasawa ya rufe gefen motar nan inda ya fito ya nufe ta cikin gida. Ya same ta a zaune a Kan gado ta haɗa kai da gwiwa tana kukanta. Ya zauna kan gadon ɗin, inda ya kai hannu ya riƙo hannunta, ya ɗago fuskanta, wadda ya ga shatin bulala ne a kai, ya ce, "Wane ne ya dake ki?" Ƙwace hannunta ta yi, inda ta ɗago da fuskanta na cike da hawaye wadda suke silalowa a hankali kan kumatunta. Ta share hawayen da suka soma zubowa, ta ce, "Wani malami ne ya dake ni." "To me kika masa ya dake ki?" Cewa yayi na yi kuskuren faɗar wata kalma a cikin wani littafin Turancin da yake karanta mana tun satin da ya gabata. Shine yau ya ce kowa sai ya karanta ɗaya bayan ɗaya. To ina karantawa, da na kawo wannan gun kalmar da ya dakatar da ni, ya ce na sake maimaitawa. Na maimaita masa har sau uku, kawai ya fara yi min bulala, wai irin mu ba su mai da hankali a aji. Gashi na kai SS1 amma bana ba ma kowace kalmar Turanci haƙƙinta. Ya ce kuma ba zan ƙara zama masa a aji ina wasa ba sai na iya wannan kalmar ɗin. Nan ya ce, duk da ya faɗa miki hakan, duk da na faɗa mishi yadda muka yi, kin faɗa mishi hakan ɗin, shine har sai da ya dake ki duk da kin yi sau uku? Ya ce ban yi daidai ba. Nan kawai ya kira wata ya ce ta faɗa min kalmar, ta faɗa min kalmar na ji. In ta faɗa shi ne ya ce a tafa mata, ne kuma ya zane ne ya sa aka mini kuwa. Ta ƙarishe cikin kuka sosai, sannan ta ɗora da cewa, kuma wallahi daidai nake jin na faɗe shi yadda suka faɗa, amma ya ce ban yi daidai ba. Man kuwa, wadda tun lokacin da Rayyana ta fara zancen ta ya kafe ta da ido, ya sauke numfashi a hankali ya ce, "To faɗi kalmar na ji." Take ta faɗa masa kalmar, ya maimaita, ya ƙara nanatawa, ce, "Eh to akwai ɗan kuskuren da kika yi, akwai kuskure a cikin zancen, amma kuma ba sosai ba ne. Dole zai ce kin yi kuskuren faɗa masa hakan. Kin san harafin da ba shi ne a cikin kalmar ba shi kika saka, bi ma'ana ke kin yi amfani da F ne a wannan wurin. To bayan ba F ba ne, harafin P ake son, sautin P ake buƙata ya fito a bakinki, ba F ba. Ni fa ban gane ba." Ya ce, "Okay, to ki saurare ni da kyau, ki kalli bakina ki ga yadda iskar kalmar bakina za ta fito da harafin ɗin." Ta gyaɗa masa kai ba tare da ta wani abu ba, inda ya bayani ya faɗa mata kalmar ɗin, ya nanata har sau uku tana kallo da yadda yake. Sannan ya ce, "Kin ji yadda na faɗa ko? Kamar haka za ki faɗa." Cikin muryar kuka ta ce, "Ni gaskiya ban yi wani jin bambanci ba." Ya ce, "To shikenan, ba ni yatsan ki ki gani, yatsan ki ɗaya." Shaye da toka ta kalle shi, domin ita ta tsani har ta tsani haka ya ce wai in zai wani abu sai ya taɓa ta. Sai dai kuma tana son gano menene kuskurenta a cikin faɗan wannan kalmar. Hakan ta daure ta miƙa masa yatsanta, ya riƙo yatsan a hankali, ya kai setin leɓɓin bakinsa, ya maimaita kalmar kamar yadda take faɗa kenan. Ya ce, "To ya kika ji iskan bakina ya sauka akan yatsanki, da ƙarfi ko a hankali?" Ta ce, "A hankali na je." Ce, "To yauwa, yanda kike faɗa kenan, amma yadda ainihin kalmar take, sautin kalmar ɗin da fi ta ƙare, ke kuma da F kike amfani, to shine rashin yin daidai ɗin. To idan kika maimaita da yadda kika yi da yadda ne, za ki ji da bambanci. Wannan iska da kuma yanayin fitan kalmar a bakina zai bambanta wurin sauka a hankali da kuma ƙarfi." Ta ce da ƙarfi ya fita, wannan kuma a hankali. Ya sakar mata yatsan hannunta ya ce, "To haka nake so ki faɗi kalmar sau uku, za ki ji bambancin su." Ta sake faɗa, ya ce, "Ba haka ba, look, ki kalli leɓɓan bakina da kyau, ki ga inda nake sauke kalmar da yadda nake faɗan wurin kalmar ɗin, musamman ma gurin da yake da fi ɗin a sanye." Ta ce to. Sannan ta tsura wa leɓɓansa ido lokacin da ya faɗi kalmar sau biyar, sannan ya ce, "To oya, faɗa na ji." Sai da ta rufe idonta ta tuno da yadda leɓɓansa suke haɗuwa da kuma yadda suke fitar da fi ɗin da ba ta fitarwa a kalmar Turancin ɗin, inda ta fara da bayani. Ta faɗe shi daidai har sau uku, sannan ta buɗe idonta tamkar za ta yi kuka, domin har sun ƙara ciko da ƙwalla, tana tunani za a ce bata yi daidai ba ne. Yanzu ban faɗa daidai ba a hakan ma? Ya limshe idanu ya ce, "Kin faɗa daidai, kin yi shi daidai." Bilin Gero, Bili Gero, littafin Ba Zan Bar Shi Ba kenan, kashi na 11, wadda ya samu zuwa daga Taskar Ɗan Hamza, rubutowa daga Bili Gero. Farko kenan, mu je zuwa. Bayan ya tabbatar da ta riƙe ta faɗa daidai ne, ya tashi zai fita. Sai da ya kai bakin ƙofa ya juya gun Rayana ta ce, "Ina mami kuma?"
A gida muka ajiye ta saboda tana son ta bi mama unguwa tukunna. Sai a lokacin ya tuno da safe kan su fita ta karɓi wayan shi ta kira Ummar, ta ce, "Ok, ki shirya, da ƙarfe 4 mai lesson ɗinki zai fara zuwa yana koya miki." Daɗi ta ji sosai har da godiya ta yi masa ba tare da ta ankara ba ya fice. Yana fita suka haɗu da Malika a zaune a falo. Kan ya ƙarisa gare ta ta wani shan toka ya zauna kusa da ita haɗi da rungumota. Yana mai kallon fuskanta ya ce, "Lafiya, me ya faru kuma? Ni fa ban gane ba, na ga kamar ka fara kula wannan yarinyar ne." Ya ce, "Kin manta ne da yadda muka yi da ke?" Ba fa manta ba, amma ai kin fa san ba na son ƙananan magana marasa amfani ko? Don haka ki saurara min. Su za su kawo saɓani tsakaninmu, to ki kula. Ta amsa masa da to shikenan, yayi alƙawari. Yaya batun alƙawarin da kamin? Yana nan, amma dai ce miki ne sai idan har an dawo daga masallaci aiko. To shikenan, na shirya kenan kan ka dawo. Ya tashi ya fice, ta koma ɗakinta. Bayan ya dawo daga masallaci suka fita unguwa shi da Malika. Gidan wata ƙawarta ta ce ya kai ta. Bayan sun gaisa da ƙawar ne ta kawo mata abin sha da na motsa baki, ta ce, "Oya, gare ki." Malika ta ce, "Tukunna dai, ni fa kin san na gaya miki ina cikin damuwa, damuwa ba kaɗan ba." Ƙawar ta ta ce, "Damuwar me kuma ke damun ki, mata guda a wurin man da ke? Haba dan Allah." Fa'iza kenan, damuwa ta da ke kenan. Ƙoƙarin juya akalar zancen mutum wani guri na daban. Kamar yaya? Ban gane ba. Ina nufin ya fara kula wannan yarinyar fa wadda ubansa ya aura masa ita. Tsaki ta ja ta ce, "Wannan abar ce har ma za ta sa ki a damuwa? Da ni ce da tuntuni na yi waje da ita. Ta yaya bayan dole sai ya sake ta ko za ta sai ya sake ta za ta bar gidan? Ka ji wani tsiyar ba, sai ka ce ma ba mace ce ke ba. Kai, ina ma ni ce da wannan, wallahi da turan da aka kawo ta a gidan ba za ta kwana ba. Fa'iza kenan, kina wannan maganan ne ba za ta kwana a gidan ba? Abu sai da aka yi sati ɗaya na san tana gidan. Bayan nan kuma me kika iya yi? Ga har yanzu kin kasa aiwatar da komai. Na fa gaya miki fa, da na yi maganar ɗin sai ya ce mini ba fa baya son jin zancen ta. Kwanaki har duka na ya so ya yi akan haka. Kai ya to menene ya shafe ki da mishi zancen ta? Kawai ki guma mata uban sharrin da zai rubuta mata saki, saki uku ba ma ɗaya ba. Haba dan Allah. Ai ke na fara gwada miki haka, ashe ke ɗin yar iskar yarinya ce, baki da hankali. Ta yi min wani zagi mai ciwo, ta alakanta zagin da ubana, ta yi mishi sharri da na yi maganan ɗin nan. Ta gaya mata labarin yadda suka yi, ta ce, "To shikenan, har yau ina da burin cin ƙaniyarta don ba barinta zan yi ba." Kai kutumar uba, cewar ƙawarta ta wacce ta cika da jin wannan zance da haushin Malika. Ta ce, "Malika, gaya mini abin da man ɗin ya fi so a rayuwarsa." Ta ce ko me yasa kike son sani? Ki gaya min kawai. Malika ta kwaɓe baki sannan ta ce, To shi fa da kika ganshin nan ba abin da ya fi so irin ya ga na samu ciki, ni kuma ba na buƙatar na ga na samu ciki domin ban shirya wa haihuwa ba. Ta ce, "Sha sha sha, bara ma ki gani, ki je ki samu ciki." Ta ce, "Tabbi, akan me? Ba ni kunnen ki ki ji." Nan ta raɗa mata magana. Malika ta washe baki ta ce, "Allah kuwa?" "Ƙwarai kuwa ƙawata, babu boka ba malam, kuma buƙatar ki za ta biya." Malika ta ce, "Kin bani good idea, domin yanda yake son in samu cikin nan kuwa, duk idan na yi mata sharri to shi kenan, duk abin da na gaya masa kin ga dole ne idonsa a rufe zai sake ta, domin har ubanta don ubanta har boko ya saka ta. Ya aka yi kika bar shi ya saka ta? Kin fa san waye man, ba irin mazan nan ne da zaka tirsasa su ko kuma wai ka ce kar su yi abu kuma bai ba, to sai dai in bai so yi ba. Idan kuma kika takura mishi zai iya miki rashin mutunci, ya taka miki birki. Kuma idan yana magana, idan yana mini faɗa, za ki rantse da Allah auren ƙiyayya muka yi da shi, saboda shi komai baya saka wani a zancensa kuma bai buƙatar raini. Lokacin soyayya a yi soyayya, lokacin da rai ya ɓaci shi kenan. In soyayyan ne kamar za mu cinye juna, amma da zaran na yi laifi to fa zai ajiye so a gefe guda, sai ya min wankin babban bargo kafin mu dawo mu daidaita daga baya. Ƙawata, lallai kan man ɗin nan naki yana da wuyar sha'ani. Ƙwarai ko yana da wuyar sha'ani. To amma fa duk da haka ƙawata, idan har kika mai da hankali, kika nitsu, kika fahimce shi, zaki matuƙar jin daɗi tunda yana son ki. Tunda dai kin ga yana son ki, ba wani abu. Idan kuma har kika kula, za ki samu riba ba kaɗan ba a rayuwarki. Don haka ki kula dai.
Kin ji abin da na gaya miki, kin gannin nan tun ina amarya bana barin takwana. Haka zalika duk aikin da na zo yi zai tashi ya taya ni, wai baya so na wahala. To kin ga kenan idan kika nutsu kika fahimce shi, za ki ji daɗi matuƙa. Dama ne ta same ni don mai da shi na yi tamkar mijinta ce ni kuma da na samu daman nan. Da gaske kike? Wallahi kuwa ba taƙamarsa wai shi baya so na wahala ba, ai kuwa wahalar za ta tabbata a kan shi. Tabɗi, ni na isa na ce zan juya ma, sai dai inda aikin boka, amma haka kawai kai ba zai yiwu ba. Don wallahi kin ga ko yanzu cewa na ya jira ni a waje, ba jimawa zan yi ba, idan na fito sai ya kai ni gida. Ya ce shi baya ɗaukar irin wannan raini, domin tun farko nan kaɗai na ce masa ya kawo ni zan zo, don haka zancen gida sai wani lokaci. Sai da na yi masa har da kukan shagwaba sannan ya ce zai je ya dawo ya kai ni. Au, da sauƙi kenan, tunda in an masa shagwaba zai dube ki. Ai mayan son shagwaba ne in gaya miki. Ya fi son ya ganni na narke ina ta masa shagwaba a jikin shi, ina zuba mai shagwaba. Nan zaki ga yana ta min abubuwan da ma ban yi zato ba. Yana romancing nawa da duk abin da zan nema zai iya min. Ni kuma babu abin da na fi tsana kaman wannan romancing yayi yawa ɗin. Kawai na fi buƙata a je ga babban harka zuwa babban gida, amma shi kuma bai cika buƙatar kai tsaye a tafi can ba. Ya fi buƙata a yi ta wasa. Ke idan za a kwana ana wannan wasan ma ba zai taɓa gajiya ba, kuma ransa ba zai ɓaci ba. Ƙawarta ta yi dariya ta ce, lallai gayankin nan ya haɗu sosai. Ba shi da wasa kenan. Wani lokaci fa in gaya miki har faɗa muke da shi, wai sai ya ce na cika buƙata. Idan kuma za a yi wasanni in ce ba na so. Har wani abu nake sha, wai idan har wani abu nake sha ma to na daina, saboda too much sexy yana da matsala. Idan har aka cika to yana rage marmarin juna da kuma ƙaunar juna. Don haka idan ana yin shi daidai daidai ya fi za a yi marmarin juna. Ina gaya miki ni dai jinsa kawai nake in yana wannan zancen. Wani lokacin kuwa har zuba masa tablet nake a cikin kofi domin ya sha mu daɗe muna yi. Za mu iya zuba masa oba mu kashe dare muna abu ɗaya, da safe na yi ta masa sharri in ce su oga ya aka yi jiya ne ka tsunduma a harka sosai. Kai da na ga ba ka son haka, kai da na ga ba ka son hakan ya aka yi jiya kuma aka yi haka. Da yake gayan baya son raini sai wani tsare gida ya ce mini jiyan ɗin ta daban ce shi ya saka. Kuma kin san me? Ashe ya gane ni, kawai dai yana ƙyale ni ne. Washe gari da na zuba masa maganin a kofi, da dabara ya ɗora mini maganin tas na shanye ba tare da ya sha ba. Ya ce ya mini keta ya rufe ɗakinsa ya bar ni na yi ta fama na kasa bacci in gaya miki. Ƙawarta ta tuntsire da dariya ta ce, to dama kina tunani gaye kaman wannan wadda ya san hannunsa zai kasa gano dabaranki ne? Yawan buƙatanki da kike yi shi zai sa ki fita a ransa, musamman kuma idan kika kasance kina takura masa. Ni fa abin da kika gani, abin da zan faɗa miki shine abin da ya fi buƙata ke ma ki so abin ɗin. Idan kina da buƙata ki yi abin da ya kamata. Haka zalika wasannin ma na da amfani, shi yasa bana taɓa yadda wai batun a kai ga wani shan wani tablet. A'a, ki koyi yadda za a yi a kai ga wasannin ɗin, yana ƙara armashi. Za ki fi jin daɗin rayuwarki a haka. Jaraba ne ke damuna ba kaɗan ba matuƙa ‘yar uwata, ƙawata. Duk wani jaraba idan aka yi romancing ɗin yadda yake buƙata za a samu abin da ake so. Lallai kam ni mijina ma wadda zai sai ya min kuka kafin na bashi kaina, haba dan Allah. Wallahi abin bai yi ba. Wani lokaci ni takura min yake, sai na ma mishi sai ya min kuka. Nan wayar Malika ta yi ƙara, ta ce kalli Faiza ta ce kin ga tafiya ta, man ya dawo. To shikenan sai na zo gida a gaishe shi. Abinda ta ce kenan ta ɗaga wayar ta fita. Rayyanat kuwa tun da ƙarfe 4 ta yi ta gama shirin ta tsaf, sai jiran mai lesson ɗinta take. Shiru har sai da ta ƙara minti 10 sai ga man ya shigo ɗakin ya ce da Rayyana ta zo ga mai lesson ɗin naki ya zo. Tana so ta taso za ta fita ya kalle ta da shaye da toka ya ce ba na son raini, fiskanki zai karanta ko kuma ke da zaki wani tafiya fiska a buɗe babu niƙaf.
Wai ni kan me yasa kake son takura ni ne? Kai a gida ma ka ce in sa niƙaf. Ya ce, kike takura kanki. Ai na gaya miki tun da kika yi gigin amincewa da aure na, ba za ki taɓa jin daɗi rayuwarki ba. Da mami ne yasa, dama mami ne yasa nake sauƙaƙa miki, ba wai don wani abu ba. Domin haka ki tabbatar da kin sa niƙaf kafin ki tafi, idan ba haka ba in haramta miki lesson ɗin baki ɗaya. Nan ya tafi ya barta a tsaye. Taɓe baki ta yi kawai ta ce, auren naka in ban da ƙaddara ma me zai sa na amince da shi? Yanzu ma da ka gani ina tare da kai, cikar burina kaɗai nake jira na fice daga aurenka. Ta ɗauko niƙabinta ta sa ta fita. Yana zaune inda ake mata lesson, don haka ya sa Rayyanat yana ta kallonta. Hakan ya sa ya fahimci tana da saurin fahimta matuƙa, duk da cewa hankalinsa ba duka ne a kansu ba saboda wani aikin da yake a laptop. Sai da aka kusa fara kiraye-kirayen sallar magariba mai lesson ɗin ya tafi, ita kuma ta tashi za ta tafi kenan. Man ya tsaida ta ya ce, gaya mini kalmar da aka koya miki, wai wadda na koyar da ke ɗazu. Ta kau da kanta gefe sannan ta faɗa masa. Ya ɗan ɗago kalle ta sannan ya ce, je ki. Sati ɗaya da faruwar haka, fahimtar Rayyanat sai ƙaruwa take akan lesson ɗin da ake mata, don yanzu ta fara fahimtar kalmomin turancin da ake fassara mata su zuwa Hausa. Haka kuma akan nuna mata yadda ake fitar da sautin kowane harafi da sauran abubuwa da dama. Muhammad kuwa duk yadda za a yi mata lesson zai zo ya zauna a falo, zai faki wani wuri ne, zai fake da aiki yake a laptop. Hakan baya hana Rayyana ta kasa sakewa a gurin lesson ɗinta saboda karatunta ne kawai a gaba. So take ta fahimci komai, ko saboda yadda 'yan ajinsu suke wasu kalmomin turanci da yadda suke yi, abin ne yasa ta ke so. A gefen Islamiyya ba ta da matsala ko kaɗan, tana ci gaba da mai da hankalinta sosai. A halin yanzu da ake mata lesson ma, Mana yana nan a zaune yana aiki a laptop ɗin shi, yatsunsa na kan laptop, amma kallon Rayyana da yake yadda ta ba da hankalinta akan lesson ɗin da ake mata, da duk tambayan da ya ji za a yi mata tana ba da amsa kai tsaye. Can ya ji Rayyana, can Rayyana ta ji a jikinta ana kallonta, haka yasa ta ɗago kawai sai ta samu idanuwanta cikin nasa. Bai daina kallonta ba sai ita ce ta mai da hankalinta ga lesson ɗinta, yayin da kyawawan yatsunta ke riƙe da marker ta fara rubutu akan whiteboard ɗin da ke gabanta. Za ta haɗa sentence akan wata kalmar lesson da teacher ɗin ya bata ta rubuta cikakkiyar jimla a kai. Daman ya yi haka ne domin ya ga idan ta fahimci ainihin abin da ake saka kalmar a cikin magana kamar yadda ya mata bayani. Shi yasa Man ya kasa ɗauke idanunsa domin ya ga shin za ta iya ne ko yaya. Tsabko ta haɗo masa sentences mai kyau, babu wani gargada ko shirme a ciki. Ƙoƙarinta Man ya ji ya burge shi, ba don komai ba sai don sanin ba wani good foundation ta samu ba, amma ta yi try try much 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 better a kan lesson ɗin. To wannan takaitacce kenan cikin na 11 kafin na rufe littafi na 11 ɗin. Lesson ɗin da ake mata, duk da ba wani jimawa ba ne dai, tana ji da shi. Numfashi ya fitar a hankali haɗi da mai da duban shi a gun laptop ɗin shi, yayin da kuma suka ci gaba da lesson ɗin su. Washe gari da ƙarfe 3, Malika zaune a falo ita kaɗai tana jujjuya wasu ruwan goran da ke hannunta. Wayanta ta yi ƙara, ta ɗaga tare da tashi ta nufi fridge ɗin da ke falon, ta saka goran a ciki, ta nufi ɗaki ta ɗauko mayafinta ta fita. Ba da jimawa ba Rayyana ta fito wurin ɗin riƙe da magani a hannunta za ta sha saboda kanta da ta ji yana mata ciwo. Gashi kuwa tun ƙarfe 4 mai lesson ɗinta zai zo. Tana buɗe fridge ta ga Man ya shigo gidan. Ya zo buɗe fridge ɗin ya wayyo Allah, ya nufi fridge ɗin ya buga tsaki ganin goran ruwa ƙwara ɗaya wadda tun a jiya ya kamata a ce ya siyo ruwa a gidan, sai gashi yau ya fita ya manta. Ya kalli Rayyana tare da faɗin, ki je ki gyara min ɗaki na. Kin gyara ne? Ba na jin daɗi ne yanzu, zan tafi idan na sha maganin nan. Ya ce, shikenan, kin fara ko? Ni fa ba haka na ce miki ba, wai ba haka nake ba, kuma ba haka nake nufi ba. Ka san dai ba na iya gyara ɗakin nan naka babu kowa a ciki. Mami ce take tsayuwa ta lura da ni, kuma bacci take yi tun ɗazu. Amma idan za ka iya zuwa ka tsaya ka lura, ni sai in gyara maka yanzu. Bai ce komai ba sai gorar ruwan nan da ya jawo ya tsiyaya mata a kofi ya bata, shi ma ya tsiyaya wa kansa. Malika na cikin mota ita da ƙawarta Fa'iza tana driving za su je kasuwa. Hira suke, ta katse hiran da cewa, oh my goodness Fa'iza, na manta na sa gorar ruwan nan a fridge a falo maimakon na kai shi ɗaki na. Ta ce, to meye matsalar? Gidan naku ana tsiyayar ruwa ne?
Cikin ba'a Fa'iza ta yi magana. Malika ta yi murmushi ta ce, "Ba haka ba ne, maganin da na saka a ciki mai matuƙar ƙarfi ne, kuma da daddare nake so in sha shi in za mu kwanta da ni da Man, shi yasa na ware wannan ɗin." Ta ce, "To shikenan, sai ki bari idan kika koma sai ki cire abinki." Malika ta ce, "Dama kam dai haka ne." A ɓangaren Rayyanat kuwa, Man yana gama shan ruwa ya tafi ɗaki riƙe da sauran ruwan nan da ke cikin gora. Rayyanat a lokacin ne ta sha magani ta bi bayan shi bayan don gyara mishi ɗaki. Samun shi ta yana ƙarasa shanye sauran ruwan nan da ke gora. Yana shanye ruwan nan ta sai jefar da goran nan a dasbin. Ya zauna kan sofa tare da jingina bayan shi inda ya limshe ido kamar wadda zai yi bacci. Zuwa ta yi ta fara gyara mishi gado yayin da ya fara jin wani irin zut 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 a jikin shi, wani yanayi na daban. Ya basar ne ya tashi ya ce zai je bayi. Rayyana ta ce, "Ni fa kar ka tafi ko ina ka bar ni. Na gaya ma kai kanka ka san matsalar ɗakin ka da aljanu. Ka bari in gama gyaran nan tukunna sai ka tafi, ni tsoro nake ji." Kamar ba da shi take ba ya shige abin shi ya watsa ruwa ya fito sanye da kayan wanka. Ya zo ya tsaya bakin ƙofa yana kallon Rayyana, ji yake yi a jikin shi wani yanayi. Gyaran gadon take ce, "To shikenan, bar gadon, zo ki wanke mini ban ɗakin nan tukunna." Rai a ɓace ta ajiye gyaran gadon ta je da niyyar shiga ban ɗakin, amma bai ba ta hanya ba. Kallon ta yake saboda wani mahaukaciyar sha'awa da ta taso masa, har da wani zafi-zafi kan abin ke mishi yana fisgan shi. Rayyanat kuwa a ɓangaren ta, ganin ba shi da niyyar ba ta hanya ne ta kawai ta sake tsaki ta juya za ta yi tafiyar ta. Ya fisgo hannunta da ƙarfi ta faɗo ƙirjin shi. Ta yi sauri za ta fisge kanta, ya matse ta a jikin shi yana binta da wani irin kallo. Ta ce, "Wai me kake haka ne? Ina zaki je kuma ni kike wa tsaki? Ni fa ba kai na yi wa tsaki ba, ka ki bani hanya ne shine sai ki mini tsaki. Ba da kai nake yi ba." Ya sake ta tare da kashe wutar ɗakin baki ɗaya, ya rungumo ta a jikinsa. Cike da tsoro take kallon shi ta ce, "Me kake haka ne kuma?" Ya ce, "Zan karɓi haƙƙina ne tunda ke matata ce." Cikin mugun tsoro da jin zancen nan nasa ta ce, "Haƙƙinka kuma? Ƙwarai kuwa, za ki hana ni karɓan haƙƙina ne?" Bata ba shi amsa ba, ya fisge kanta take ƙoƙarin yi a guje za ta bar ɗakin. Ya hanzarin kamo ta ya kai ta kan gado ya jefar kamar wata kayan wanki. Kan ta yi wani yunƙuri sai jinsa kawai ta ya hauro jikinta ya mata rumfa tare da daddanne ta da hannu. Ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta tana faɗin, "Wai me kake nufi da haƙƙinka ne? Ka sake ni in tafi don Allah, kar mai lesan na ya zo, ban shirya ba." Bai kula ta ba sai jan hijabinta da yake kiciniyar cirewa, inda Rayyana ta ji wani mugun kasala da sabon yanayi ya sauko jikinta. Yayin da Harman ya yi nasarar cire mata hijabinta, ya kai hannu ya fara shafo fuskanta har zuwa wuyanta, ya kwanta ya gangaro zuwa ƙirjinta zai haɗa bakinsu. Ta kau da kanta tare da fashewa da kuka. "Ka yi haƙuri, na yi ƙanƙanta da wannan abin." "Kin san kin yi ƙanƙanta amma kika amince da aure na? Ni dai don Allah ka yi haƙuri, ka je gun matar." Bakinsa kawai ta ji cikin nata, inda ta kai hannu, wayo Allah, ta ke kai hannu cikin rigar ta kan ƙirjinta ya fara wasa da na fulaninta. Tana zai yi ƙoƙarin raba ta da kayan da ke jikinta dukka ta zamo zigidir. Wai mun yi wa PDP zigidir. Ya fara mata sabuwar wasa da sassan jikinta. Mamakinta ita ma sai ta ji ta kasa hana shi, sai ma ƙara bankaro masa ƙirjin da take yi, inda sai ƙara narkewa da turo ƙirjin take yi saboda sharrin wannan magani na desire tablet ɗin da ta sha ya yi galaba a kanta. Sai da man ya fitar ya tsunduma tsundum ya yi nisa a cikin wannan yanayi na wannan duniyar, ya bar hayyacinsa, wadda babu wani lallaɓawa gurin yunƙurin hakan ɗin sai dai zunguranta da yake yi. Duk da irin kamun da maganin nan ya mata, sai da ta fara kokowar ƙoƙarin ƙwatar kanta, amma babu ƙarfi ko kuzarin hakan. Hakan ya sa ta sake ihu saboda zafi da ta ji na baƙon al'amarin da ya ziyarce ta har kanta. Sam bai saurara mata ba sai da ya kai ga matakin da yake buƙata. Ai kuwa bai san ya ɗauki tsawon lokaci ba sai da ya tashi zubur daga jikin Rayyanat, wadda take cikin wahalallen yanayi take wahalallen kuka. Da sauri ya kai hannunsa ya murza idanunsa wai ko zai tabbatar da mafarki yake yi. Ya tuno da tabbas ba mafarki ba ne saboda yadda komai ya fara dawo masa tun daga farko. Ya fara mamakin kansa, wai a ce shi ne ya neme ta da kanshi, wani irin abu ne ya same shi yau shi kam.
To ni ɗan Hamza dai ban sani ba, amma duka duka nan nake cewar alhamdulillah. A nan zan dakata cikin kashi na 11, sai a yi min haƙuri da uzuri mu garzaya kashi na 12, wadda shi ma a tare suke, domin jin yadda za ta kasance cikin littafin Ba Zan Bar Shi Ba. Bilin Gero. A huta lafiya, sai mun haɗu.